Iran dama tuni sun gaya wa duniya ba tare da saka kowane mai tunani a cikin duhu ba cewa dama ba su yarda da maganar tsagaita wuta ba, saboda ba su yi imani da aminci da kuma abin da za su ɗauka a matsayin yadda da ita kanta Amurka akan niyyarta, don ba da gaske take ba. Kuma tsari ne na yaudara ita Amerika ta ɗauko. Kullum take gaya wa duniya tana so a tsagaita wuta, tana so a zauna a fito da yarjejeniya domin ta wanke abin da ake kira dirty lining ɗinta, wani abu na guntun kashi a gindinta wanda take so ta nuna wa duniya cewa wai Iran ce ba ta so ta rungumi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba kuma haka ba ne ba, saboda idan ka duba context ɗin tsarin yadda aka ɗauko yaƙin da aka yi tsakanin Isra'ila da 'yan Falastinu, wanda Amerika ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ganin ta sanya baki an sami tsagaita wuta. Ai idan ka duba, Isra'ila ba ta mutunta duk wata yarjejeniya. Kuma tsarin da Amurka take bi tana shiga abin da ake kira mediation effort, wani ƙoƙarin shiga tsakani, ba wanda zai tabbatar da equity and justice ba ne, wanda zai tabbatar da daidaito da adalci, sai dai abin da zai wa Isra'ila daɗi. Kuma idan ka duba irin tsarin harin da ake cewa an kai jirgin ruwan Iran, ai dan Iran ta nuna Amerika cewa ta san duk wata kutungwila da take da shi, ba tsari da za a bi kan gaskiya ba ne. Ai ita ta fara kai farmaki saboda ta nuna Amerika cewa ta san abin da take. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa batun Hormuz ɗin nan ya zama abin da masana diploma suke kira diplomatic albatross. Abin da ake nufi, wato ya zama wani alƙaƙai ta fuskar diplomasiya. Ya zo daidai lokacin da ƙasashe na duniya waɗanda da a baya suke mara Amurka akan bukatunsu, yau an wayi gari sun gane rakiyar wata suke, watan da ba zai faɗi ba. In ma watan ya faɗi, an zo cin ganima. Ba da ƙasashen da suka mara ita Amurka ba za a ci ganiman nan ba. Shi yasa wannan karan ban taɓa ganin wani lokaci da aka sami wani abu da yake da alaka da bijirewa ta fuskar diplomasiya, abin da ake kira diplomatic backlash, daga ɓangaren Birtaniya, daga ɓangaren Faransa, daga ɓangaren Germany, har ta kai lokacin ma da Donald Trump ya wata barazanar janye sojojin Amerika da suke Germany, wanda yawan sai kai kimanin 5,000. Kuma sojojin nan da ake magana sojoji ne waɗanda aka jibge su bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, wanda kasancewar wannan sojojin na Jamus din, sojojin Amerika da ke Germany, bai da wani amfani a gurin Germany ta fuskar diplomasiya da ta goma shi. Babu wani rawa da ake tunanin sojojin nan za su taka wanda za ta yi wa Germany amfani, saboda bayan yaƙin Hitler an yi nazarin dokokin ƙasar Germany bayan faduwar gwamnatin Nazi Germany ta Adolf Hitler, a inda suka ga babu muhimmanci a wayi gari Jamus ta riƙa sanya baki akan abin da ake kira external adventures, wato shiga ba shanu a ƙasashe na duniya wanda bai da amfani. Shugabannin Germany da 'yan majalisa da suke Bundestag, majalisa ta Jamus, suka kalli cewa babu dalilin da zai sa a ce Germany tana shiga sharo ba shanu ko kuma tana da wani tsari wato na buɗe iyakoki da faɗaɗa iko, abin da ake kira expansionist ambition. Ba su da wannan burin na faɗaɗa iyakokinsu. To kaga idan ka duba, idan Trump ya fuskanci, shi yasa abin da nake faɗa a kwanakin baya, babban abin da Trump yake fuskanta yanzu wani abu ne wanda yake da kamanni da juyin mulki na diplomasiya. To idan ka duba wannan diplomatic coup ɗin da ake da a can baya, idan ka dubi rawar da wannan ƙasashe na yammacin duniya suke takawa Majalisar Ɗinkin Duniya, babu wani policy ko wata manufa ko wata buƙata ko wani buri ko wani ƙuduri da Amerika take gabatar da shi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda su sauran mambobin, musamman manyan 'yan kwamiti na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suke da wannan veto power ɗin, wanda suke da ikon hawa kujerar naki a dukkan wani ƙuduri da za a gabatar, wanda da an san su a matsayin manyan ƙawaye waɗanda suka saba raka Amurka akan bukatunta, musamman abin da ke da alaka da san zuciya a manufofin Amurka, abin da masana suka kira cognitive bias in American foreign policy. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga wannan wani abu ne wanda yake yanzu an samu sauyi. Juyin mulki a wurin Amurka ya tabbata, an mata juyin mulki ta fuskar diplomasiya, saboda ƙasashe manya masu ƙarfi, manyan ƙawayenta da ake kira allies, abokanan tafiyar ta, an waye gari yanzu sun ce ba sa cikin wannan rakiya. To don haka idan ka duba ita kuma Iran, su abin da Amerika, har yanzu Trump bai fahimci su wane ne mutanen Iran ba. Har yanzu Trump bai fahimci menene burin mutanen Iran, musamman jagororin juyin juya hali wanda ake kira Iranian Revolutionary Guards. Har yanzu bai gane ba, saboda su ai abin da suke yi a gwagwarwa, sun yadda wannan yaƙi da ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila kamar Holy War ne.
Yaƙi ne na shahada, kuma duk wanda ya mutu a cikin yaƙin nan, hatta ga su Barka ake masa, saboda ya zama irin abin da ake kira martyr, wanda yake shahidi, martyrdom ne, shahidanci.
Barka ake masa.
To saboda haka in ka duba su kuma daga ɓangaren Yahudawa da kuma su kansa Amerika ɗin da Isra'ila da sauransu, ai su masu gudun mutuwa ne, su kuma 'yan Iran masu ƙaunar mutuwa ne. To in ka duba yaƙi tsakanin mai taron mutuwa yana ƙauna da mutumin da yake gudun mutuwa yana ƙyama, to a ina za ka iya daidaita tunanin cewa za su sha inuwa ɗaya?
Batun nan na mashigar Hormuz shi ma wani batu ne da yake da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan dambarwa da take faruwa. An jiyo Donald Trump yana ba da umarni ga sojojin ruwan ƙasar Amurka da su tabbatar sun ƙwace ikon Hormuz. Ya kake kallon wannan umarni nashi?
A to wannan umarni ne wanda yake da ya riga ya ba da umarni, kuma idan ka duba umarni ɗin nan, shi Donald Trump, wato kusan akwai wani commentator irin waɗanda suke fashin baki wanda yake cewa yanzu a matsayin America, we are dealing with the most corrupt and incompetent leader in contemporary American history. Yace muna hulɗa da shugaba wanda ya fi kowane shugaba rashin cancanta da ƙwarewa da kuma lalacewar tunani da rashawar manufofinsa, ya ce a cikin tarihin zamaniyar Amurka ta manufofinta a duniya. To kaga idan ka duba za ka ga wannan wani abu ne wanda yake nuna Trump ɗin gaban kansa yake. Kuma idan ka duba a tsarin yaƙin kanshi, yaƙin duk da aka ce an kai kwana 60 ana gwabzawa, idan za a ɗora kwana ɗaya a cikin kwana 60 a koma kwana 61 da ake magana, to dole a dokoki, sababbin dokokin Amurka waɗanda aka riga aka kafa su a shekara ta 1973, lokacin da Amerika ta janye sojojinta daga Vietnam a ƙarƙashin jagoranci da umarnin tsohon shugaban Amerika na wannan lokacin, Richard Nixon. Ai a ƙa'idojin da aka kafa, duk wani shugaban Amerika da ya gabata ko ya bayyana bayan wafatin Nixon daga fadar White House, sai ya yi biyayya gaban dokokin Amerika, duk da yana da executive power. In ya kasance cewa an faro yaƙin da ya wuce wata 2, idan za a ɗora gaba a yaƙin, dole ba zai yadda ya shi gaban kansa ba, sai ya nema abin da ake kira legislative consent, sai an nemi wato ra'ayi ko izini daga majalisun dokoki a nan Capitol Hill ta America, wanda Trump ɗin bai yi ba. Saboda haka in ka duba, ya saba ba da umarni. Me ya kawo wasu daga cikin top commanders na America wanda aka faru wannan yaƙi da su suka ga ba za su iya karɓar umarnin Trump ba? Saboda umarnin Trump ya zo ya saba da irin ƙa'idoji a dokokin Amurka inda aka san shugaban Amurka yana taka rawa. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga ya ba da umarni, amma sojojin they are reluctant, wato ma'ana zuciya tana kin aiwatar da wannan decision nan, saboda shi kawai da baki yake cewa ku je ku yi, amma irin na da sanaki a ƙarƙashin ruwa. Kaga daga lokacin da aka ce an kai ga wannan, ai kaman irin ingiza mai kan turuwa yake dakarun Amurka. Kuma shiga Iran ta ƙasa, ɗaya daga cikin abin da hukumomin Iran suke buƙatar sojojin Amurka su biyo ta ƙasa.
Ya sha alwashin za su yi hakan, ya ce, amma sai buƙatar wai hakan ta taso.
A to kuma to ka ga to sai ka kasa gane da wani irin mutum ake dealing. Ai shi yasa wannan columnist ɗin mai rubutu a jaridu dai sati sati na America wanda ke Washington Post, George Amos, yake cewa muna hulɗa da shugaban da ya fi kowane shugaba karya dokoki na dokar duniya, keta haddi da tanade-tanaden diplomasiya. Ya ce duk wani diplomatic protocol da ake magana na ka'idoji, babu wanda Trump bai karya ba. Ya ce kuma ya shafa wa America abun kunya a duniya, wanda shi Cobham suke cewa yanzu ba America a position ɗinsa a cikin yanayin kima da ake gani da in aka ce wannan ba America ne, a duk duniya za ka gan shi amsa sunansa a matsayin ba America, saboda kullum mutane sukan kalli America a matsayin ƙasa wadda take da ƙarfin soja, take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ta amsa sunanta, kuma ba wata kujerar mulki a duniya da har yanzu da nake magana wadda ta kai girman ikon kujerar mulki na White House. To amma yanzu akwai wani abu da ake kira dismissive action, wani tsari na yin kunnen uwar ko kuma na yin irin shakulatin bangaro da girman Amurka ɗin da ake kallo. Saboda abin da ake kallo a nan, in an ce Amerika ta fi kowace ƙasa kima da ƙarfi a duniya, ya aka irin ta zama mata abin da ake kira albatross, abin da ake nufi da alƙaƙai? Ta kasa shawo barazanar Iran, ta kasa maganin shugabannin Iran, ta kasa defeating ɗin sojojin Iran.
Iran din ta zame mata albatross din, ta zame mata alƙaƙai. Saboda abin da zaka riga ka duna da ka duba gwagwarwa, da ƙasashe ne na duniya suke reliance, suke dogaro da America, waɗanda suke ganin in sun ɗasa tafiya ta ɗasa da America, duk lokacin da suka fada cikin wani yanayi na tasko, duk lokacin da suke buƙatar ɗauki, girman American suke kallo a matsayin wanda za ta iya shige musu gaba domin a ba su kariya.
Za a
To yau America ita kanta da kanta yau gashi ta kasa maganin wata ƙasa da ake ganin tana cikin orbit, tana cikin wani zawiya ta ƙasashe masu tasowa. Tunda da yadda zaka raɗa wa Iran suna, sai dai ka ce mata a developing country, ƙasa ce mai tasowa, amma ƙasa ce mai tasowa wadda ta saka riga wadda ta yi kama da ƙasa wadda ta amsa sunanta a bangare na faɗaɗa iko, a bangare na haɓaka, a bangare na ƙere-ƙere, a bangare na kimiyya, a bangare na fasaha, a bangare na jajircewa da shirin yaƙi da duk wata ƙasa duk ƙarfinta a duniya. Iran ba ta shakka da gwagwarwa.
Ba ta shakka.
Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda idan muka tsaya muka kalla, shi Trump kawai abin da yake yi, ya san ya zauna at the comfort of his seat a White House, yana zaune a kujera, kujera na juya shi dama da hagun, ƙeyarsa na kan sofa, ya kada ƙararrawa, ya communicating da kwamandojinsa a Pentagon da sauran gurare, ce a yi abu kaza, a ba umarni ga sojojin Amurka a duk inda suka, tunda commander in chief ne. Amma commander in chief ya yi shura akan zama commander in chief ɗin makarantar duniya ta fuskar diplomasiya. Kamata ya bashi kyautar Nobel. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa shi ya iya cewa ku je ku faɗa ramin kura, amma babu yadda za a yi je ya tsamo su idan kurar tana nema ta laƙume su.
A jiya mun jiyo Amurka, ita ƙasar Iran tana gargaɗin ita Amurka da cewa a kul ta yadda aka sake dawowa yakin nan. Kamar kana ganin tana akwai wani tanadi da ta yi na musamman idan an dawo ko yaya?
To ai ko kai ya kamata da kai mun tambaya, na tambaye ka kai ya kake gani, ka bani amsa. Ai duk inda ka ji makaho ya yi ikirarin cewa ai wasan jifa, hoge ya taka.
Ai wasan
Saboda ai abin da na sha gaya wa mutane, mutane ba su fahimci Iran. Duk lokacin da ake cikin wani yanayi na yaƙi ko ake wani tsama ko ake sato kasa katsi tsakaninsu da ƙasashe, musamman yammacin duniya, a duk inda ka ji shiru, to Iran fa ba a zaune take ba. Shiri suke underground ta ƙarƙashin ƙasa.
Wato wannan batun maslahar bai sa ta saki jiki ba.
Bai sa ta saki, ai ba ta zama abin da ake kira over complacency. Ta ɗauka kawai shikenan an yi duka.
Kawai shikenan, eh.
Daga lokacin da ta fara cin galabar wani al'amari, daga lokacin da ta ƙara ƙarfafa abin da ake kira shirin yaƙin ta. Kuma idan ka riga ka duba yanzu yawan makamai masu linzami ɗin da Iran ta mallaka, wanda ta shike a shirye take ta kai hari a duk wani guri inda Amerika take da dukiya, inda Amerika take da kadara, ai ya fi yawan makaman da Amerika take takama da shi na taro irin makaman mai linzami. Abin da nake so mai sauraro ya fahimce ni, ya kuma gwagwarwa, yawan missiles ɗin da Iran take da su a ƙarƙashin ƙasa da ta aje don shirin yakar duk wata abin da suke gani kamar abin da ke kira existential threat, wata barazana mai nauyin gaske mai ɗorewa daga bangaren Amerika, to sun fi yawan makaman kakkaɓo makamai masu linzami. To kaga idan ka duba a conventional wisdom, a doro irin na hankali, ni ina jefa maka makami mai linzami, kai ko makamanka na kakkaɓowa suna ƙara karanta, suna ƙara zama cewa sun takaitu.
Suna ƙara ƙaranci.
To kaga akwai lokacin da zan ci gaba da jefa maka missile ɗin, daidai lokacin da kuma kai abin da kake intercepting ɗin wannan missile ɗin ya kawo kenan hannu zaka saka tare missile ɗin, Yakubu?
Ina, ba zai yi ba.
To wannan shine abin da za a riga a duba. Amma magana ta gaskiya, Yakubu, a yadda tsarin yake tafiya, ni kullum abu ɗaya nake kallo. Ka san na taɓa faɗa a irin wannan program na ka daura, nake cewa yaƙi ya ƙare, dole a daina yaƙi. Duk wannan abin da ake na wani rara gefe da wani kifaɗi da wani barazana da wani tunƙaho da Donald Trump yake, barazana ce, empty threat, barazana ce holoko, tamkar hadarin kaka ne.
Ko lokaci.
Ko holoko ce, saboda in ka tsaya ka duba lokacin zai ƙare. Akwai ranar da ruwa dole, ni na sani, sai ya ƙare wa ɗan kaɗan. Saboda an waye gari ita Iran, in dai so ake Iran ta gaji ta gudu ta bar ladanta, ai Iran abun nan ne da ake kira no retreat, no surrender. Ba za mu kauce ba, ba za mu miƙa wuya ba, ba kuma za mu gudu mu bar ladan.
Muna nan akan bakanmu.
Muna nan akan bakanmu. To kaga ita Iran, magana cewa ta daina kera makamin ƙare dangi shine bone of contention, shine babban batun da yake shura. Ni a imanin da na yi da irin yadda na fahimci irin tsari da yan juyin juya hali na Iran da kuma irin aƙidarsu da abin da suka tsaya za su yi dependent. Yanzu maganar da ake Hamas da ake ta barazana, Hamas nan tana nan. Duk wata ƙungiya in dai a doro irin na aƙida ta kafa, kawar da ita a doron ƙasa yana da wahalar gaske. In ka duba history na aƙidu da rising populism na ƙasashe da yawa waɗanda suke fitowa da manufofinsu a diplomasiyar duniya, shekara da shekaru na irin wannan huɗu, babu abin da duniya bata nuna ba a irin wannan bangaren.
To saboda haka in dai America reliant, dogaro ta da kan cewa sai Iran ta yi watsi da tunaninta da shirinta na mallaka makamin ƙare dangi shi zai zama dalilin da zai sa a kawo ƙarshen wannan yaƙi, to wannan magana babu ita. Ni abin da na yi imani, in ka ga hakan ku ta faru, sai idan an wayi gari duk wasu waɗanda suke da jini irin na juyin juya halin da Ayatollah Khomeini da jagoranta a Islamic Revolution ɗin da aka yi a shekara ta 1979, sai dai idan babu irin waɗannan jigajigan juyin juya halin da waɗanda suka yi imani da aƙidarsu, sai dai in babu su a doron ƙasa. Kuma how long za a ɗauki irin wannan lokaci ana takaddama da kuma kai ruwa rana irin wannan abun, har sai ma zo daidai lokacin da Donald Trump zai waye gari gaba shi ne yake mulki a fadar White House? Su za su iya jurewa daga nan har wa'adin Trump ɗin ya ƙare.
Ya ƙare.
In za a dinga yaƙi daga nan, kaga dai shekara 3 ne ba ɗan kwanaki, tunda in ka duba a rantsar da Trump 20 ga watan Janairun shekara bara, in ka ɗauko wannan Janairun da ya wuce, ya shekara ya kan mulki shekara 1 da 'yan watanni. Amma in har za a dinga wannan dambarwar ta kai lokacin da matsayin da za a kai ga cewa Trump ya bar White House, da mahukunta Iran ba za su daina yaƙa Amurka ba, ba na shakka akan abin da nake faɗi gobara.